Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu kashi na 66. Tausayinta sosai ya kashe masa gwiwa sosai, ya gane cewa tsaf kamar tana cikin wani damuwa. Kwata-kwata sai ya daina tambayar ta, yake yanke hukuncin rarrashinta kawai yayi a ransa. Ya fara cewa yana goge mata kwallonta da yatsunsa, yana petting ɗinta. Slowly slowly har ya jawo ta kusa da shi. Dab ya runguma ta jikin nashi. Wani irin kyakkyawan runguma ne ya mata wanda ya sa ta ji gaɓoɓin jikinta kaf sun rusuna sun yi sanyi, tana ji kamar ma abin da take buƙata kenan. She was so deep into her emotion, bata ma damu da yadda ya matse ta a jikin nashi ba. Sun fi minti 10 a haka tana kan kukanta a hankali. Wata da kakkiyar sautin murya ne ta billo daga bayansu. "Me ke faruwa a nan?" A tare suka farka, suka juyo, suka gane Shuwa ne a tsaye. Wani ƙwace jikinta ta yi daga jikin Nur cikin gaugawa, tana famar goge hawayenta da bakin ɗan kwalinta, tana matsawa nesa. Nashwan ya musu wani irin kallo, wani abu ya ji yana masa tururi daga cikin kwakwalwar kansa. Yana bin duka gangar jikin nasu kamar a lokacin guda aka watsa masa wani ruwan wuta. Zuciyarsa ne ya ta shiga wani hali na tsananin jin haushi da kishinta. Yanayin da bai taɓa shiga ba ne ba take tsatsafo masa tana azabtar da shi. What he felt was rather more of jealousy than anger. Nur yana ta kallon yanayinsa a ruɗe saboda ya kasa gane yanayinsa. He was clearly boiling, tafasa kawai yake yi a cikin jikinsa. Tsaban fargaba Zaira sai ta kasa motsawa. Kanta ta sauke ƙasa tana jan zuciyarta da alamar kukan da take ya shige ta sosai. Nashwan ya fara kallon Nur ɗin ya ce, "Nash, relax, nothing happened, don Allah ka tsaya ka saurare ni." Bai ma bar shi ya karasa ba, ya wani ɗauke kansa, wani share shi, yana ci gaba da mata mugun kallo ta gefen idanun shi da shi kansa bai san dalili ba. Daurewa kawai ya danne abin, ya fara mata magana kamar bai damu ba. "Wai ke miye kike yi a nan?" Zaira ta ce, "Ka ce kar na tafi, sai haka ka faɗa min." Ya runtse idanunsa alamar shi ya ma manta cewa ya mata hakan ashe ɗazu. Yana buɗe idanun nasa ya ce, "Okay, get out." Babu ɓata lokaci ta wuce sumsum ta gabansa, tana tafiyar ta a sanyayi sosai. Nur ya mai da hankalinsa gaba ɗaya yana ta bin bayanta da idanunsa. Ganin haka Nashwan ya fara jin wani irin abu. He felt like dying. Wani abu yake ji yana shaƙe masa ƙirjinsa. Haka kawai yake jin baƙar azabar kishinta. Ya kasa danna zuciyarsa ne ya daka ma Nur ɗin wata irin firgitacciyar tsawa. "Nur, not with her." Sai ya yi saurin gyara maganar har muryarsa na rarrabewa tsabar zafin zuciya ce, "No, not with the maid. Wallahi ranka zai ɓaci." Nur ya juyo da mamaki zai amsa shi, suna haɗe ido ya ga ashe abin ya zarce tunanin shi. A yanda ya ga Nashwan ɗin ya ɗauki abin da mugun zafi a zuciyarsa a fuskarsa, sai ya yi turus cikin mamaki yana bin sa da ido. Wani wucewa ya ɗakin sa a fusace. Nur ya shiga bibiyarsa a baya fuhu kamar za su je dambe. Hannu ya sa a doorknob ɗin zai murɗa, ya ji ƙofar a ƙarƙami. Hankalinsa ne ya soma tashi, ya fara kiran sunansa. "Abnash, Nashwan, Nashwan, ka buɗe mini mana, me haka? What is wrong with you?" Yana zaune a bakin gadonsa ya shiru kamar baya jin sa. Nur ya kusa cin awa guda yana ta buga masa ƙofar. Babu kalar bayanin da bai masa ba. Duk tsoronsa kar ya ce zai yi misunderstanding Zaira. Yana jin sa har ma ya zo da bakin ƙofar, kawai bakar azaban kishi ne kawai take ɗawainiya da shi. Sai ya ji kwata-kwata ba zai iya ma kallon fuskar Nur ɗin ba. To me zai saka ta kuka? Ni na mata wani abu ne? Kawai da iskanci a gidana ne za ta je tana rungumar wani namiji. I will deal with her. If she does not that again, I will punish her. Can sai ya shiru kamar bai ma san me ya sanya yake ta maganganun zuciya ba. What is my own in mata rungume sa ɗin? To what is wrong with me haka? Kawai sai ya yi ƙofa, ya buɗe ƙofar a rikice. "Nur, Ya shigo ciki, daga ganinsa kasan hankalinsa ya bala'in tashi, ya ce, "Are you okay, Nashwan? Nashwan, ka ɗau abin nan fa da zafi, kar ka ɗau abin nan da zafi. Nash, ka tsaya ka ji." Ya wani dake cikin tsaida shi ya ce, "Ya isa haka. Zafin me na ɗauka kuma? Ni fushin me zan yi? Ka yi duk abin da kake so mana, but ka sani ni bana son a raina ni a gidana. Na gaya maka bana so." Sauke ajiyar zuciya kawai Nur yayi sabida rashin iya tantance meye Nashwan ɗin ke ciki ya fara bashi wuya. Dan ko a yanzu sosai Nashwan ya danna kishin sani, ya kuma danne situation ɗin da yake ɗawainiya da zuciyarsa. Ya yi maganarsa a fili ne duk dan kar ya bar Nur ɗin ya zarge sa da komai akan yarinyar, bayan a yanzu shi kansa bai san me ya sanya ma ya damu da ita ba. Daren ranar haka suka rabu. Yana kwance akan gadonsa sai ya ji gabaki ɗaya ya kasa iya rintsawa. Duk juyi yake yi, duk juyi in yayi to sai ya tuno da rungumar da ya ga sun yi ma junansu. Ƙarar kwankwasa a ƙofa ne ya tashe ta daga bacci. The bed was so warm. Duk jikinta ya mutu ne da yagigin bacci, ga uban kasala. But who is she? Tuno da amsar hakan ne yasa ta buɗe idanuwanta, don ta ga lokacin ko ya ɗan ja ne ta fita ta je ta yi aiki. A hankali ya murɗa ƙofar. Zaira ba ta ankara ba, kawai ta ga mutum yana ƙoƙarin shigowa ciki. Suna haɗa ido ne ya ce, "Hey, rise and shine, sleeping head." A birkice ta miƙe zaune, sannan ta duro ƙasa ta nufi durowan za ta je ta ɗauki abayan ta ta rufe jikinta. Ko a jikin shi yana yar dariyarsa ya daka tsalle ya haye sufa bisa kan gadon ta gabaki ɗaya. Ta lura da Nur kamar kalmar privacy was never writing in his dictionary, don ko ina shiga yake yi abinsa gatsau, ba wani tararrabi. Bayan ta ɗauki abayan ta ne kafin ta kula sa, sai da ta je ta rufe ƙofar da ya bar sa a wangale bai rufe mata ba. Zama ta a bedside ɗin drawer ɗin tana sake ajiyan zuciya. Cikin sakakken murya ta ce, "Hey mutune na, good morning." Shi kam kallon ta ya shiga yi don ya daɗa tabbatarwa da cewa she is okay. Shi dai baya so ma ya tambaye ta dalilin kukan nata na jiya. He is a good therapist and he know exactly what could make her cry in har tana tare da Nashwan. Dan miƙewa daga kwancen yayi ya ce, "Fatan kin tashi lafiya. You feeling better?" Ta ce, Alhamdulillahi." Bai ce uffam ba. Wani kallon ya bi ta da shi har sanda ta fara tsarguwa. Da wayau ta sa hannunta ƙasa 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 kaɗan tana jajjan abayarta don ta daɗa rufe rigar baccinta ta ciki. Bata ankara ba, carab ta ji mutum ya damƙo hannunta ta duka biyan. Tana shirin kwacewa ne ta yi ta ji ya shiga murza su a cikin nashi. Kamar za ta fige haka ta ja asirtaccen numfashinta tana kallonsa. Ta gama bai ko damu da abin da take yi ba. "Baby, ni fa yau tare da ke za mu je aikin nan. I heard about your amazing cooking skill da na je satsang wajen su Abe, so I am yet to satisfying." Girarta testifying. Girarta ta dage masa irin ta ce, "Ya ne? To za mu je ne ki koya mini?" Ta ci gaba da kallonsa a hankali ta ce, "Ok, amma sai can anjima, later on." Ganin kamar ma shirin korarsa take yasa bai ce uffam ba, ya gyaɗa kansa yana lura da yadda take jin kanta a ɗaɗɗare. He already know that Allah Allah take yi ya fita mata a ɗaki. Ya miƙe tsayin kuwa zai fita, ta bi shi da kallo har kamar zai wuce ɗin, sai ya dawo don kaɗan ya ɗan rungume ta a jikinsa. Yana murmushi sannan ya ce, "See you later." Sai ya yi saurin sake ta ya buɗe ƙofar ya waje. Yana fita Zaira ta kulle ƙofar ta yi sama ta yi masa key ta ciki. Bathroom ta shige ta watsa ruwa as usual, ta fito ta sanya kayan aikinta ta shiga kicin ɗin. Tea ɗin Nashwan ɗin ta fara kai masa. Tana sakalo ƙofar ta waje ta ci karo da Nur ɗin again akan hanyarta. Ya ce, "Yauwa mutum ne, ashe kina nan, to zo mu je." Kafin ma ta yi wani motsi har ya fara jan ta zuwa hanyar komawa kicin ɗin. A jere suka shigo ciki, bai ma jira ba, yana magana yana bubbuɗa mata kitchen drawers. "Nash ya ce mini komai da komai akwai a gidan nan. Kenan kin san me nake burin na ci? A very very good traditional meal. It has been age rabona da na ci." Daga nan suka fara hira yana saka ta magana dan dole da kan da kaɗan kaɗan har suka sake, sai dariya suke yi saboda he is very funny. Shine wanke-wanke, shine mopping, babu kalar hirar da bai mata ba. Duk da dama bai biye masa Duk da ba dama ba biye masa duk dama biye masa kawai take yi, amma bata kai abin ga wani matsayi ba. Bayan ta gama, a nan kicin din ne ya sa ta suka ci tare. He just noticing that tana da kunya sosai, don da kyar ma take kai abincin bakinta a gabansa. Wayarsa ce ta ɗan katse sa, yana amsawa ya tashi ya wanke hannunsa, ya ce mata zai fita. Bayan tafiyar san ne ta san ba lallai oganta ya so wannan abincin da suka jajjaba ba, don haka ta shirya masa spaghetti jollof meal balls da ginger drink. Da kai masa abincin, he look at it wildly kafin ma ya ɗauki fork ya taɓa kaɗan, ya bar mata sauran a wajen, ya ce ya ƙoshi. Can an jima ta sauko ƙasa, jin ƙarar TV ya sanar da ita cewa har ya gama, ya fito falo yana kallo. A gurguje ta je ta kimtsa ɗakin nasa, ta gama tsaf, ta kwaso plate ɗin duka ta kai kicin. Can tana wanke wankenta, can ta ji kamar ana kiran sunanta daga ƙasa. "Zaliha, Zaliha!" Wa ma yake kiranta Zaliha in ba Nashwan ba? Barin duk abin da take yi ne ta yi, ta amsa kiran nasu cikin sauri, tana sakowa a gurguje. Kallo ɗaya mata, sannan ya umarce ta da ta zauna da shi a falon. Bata yi musu ba, ta nemi one seater don nesa da inda yake zaune ta zauna, ta yi shiru. Time to time tana kallon fim ɗin da yake kallo. Fim ɗin na da shegen daɗi, but he looks so uninterested. A hankali dai suka ci gaba da zama, bai ce ta yi masa komai ba, sannan bai ce ta tafi ta je ta karasa aikinta ba. After 30 minutes suna zaune, ta ji an kira sunanta da familiar voice daga bayanta. "Zaira." Sai ta juyo ta ga Nur ne ya dawo dan kaɗan. Sai ta ga Nur ne dan kaɗan, ta sakar masa murmushi ta kuma gaishe sa. Ya amsa da fara'arsa, bai zauna ba, ya wuce ta gaban Nashwan ɗin ya tsaya daga gefe. Gashi nan, ya miƙa ma Nashwan wani haɗaɗɗen invite gift box madaidaici, duk da dama ko takalmin tawa zai iya zama a ciki ba. Da gefen idanunta ta kalla, ta ga ya buɗe abin yana kallo, an masa kwalliya da red and white banner, ga wata 'yar kan kanuwar rose flower da ya zaro daga ciki yana shirin kaiwa ramin hancinsa. Wannan saƙon gayyata ne da za a tura ma Nala Khalifa a matsayin surprise invitation na partyn da suka shirya akan za a yi shi a gobe. Nashwa yana gama kalla ya ajiye a gefe, don komai Abe ne in charge har sun gama tsare-tsaren komin su har da Nur Khalil. Wasu abin Nashwan ma bai ma san da su ba. Shi dai ya san an jima kaɗan za su je sassan wajen su Abe ɗin domin a yi maganar partyn. Lallai yana so ya san meye suka shirya game da Nel Khalifa. Nur ya zauna dab da Zaira, desperately wanting to start a conversation. Ya fara da cewa, "Wai ke yar wata ƙasa ce?" Zaira ta masa muskilallen kallon gefen idanu kafin ta sauke muryar ta ƙasa ta ce, Ni yar nan ƙasar ce." Nur ya ware idanunsa da alama bai gamsu ba. Da yake da dukkan familinki da ko? Da ke da dukkan family ɗinki? Ta ce, "No, ina zama tare da mamana ne. She is the only one." Ya ce, "Wow, great." A wasa kuma ya ce, "That is nice, okay. Tun da kin ki faɗa min surname ɗinki da sunan garinku, to me sunan mamanki?" Za ta Zaira ta bi shi da sanyin kallo. You know wata rana sai ina kiran ki Zaira Bint." A hankali ta ce, "My mom's name is Wafiya." In speech of second Nashwan ya juyo kalle ta da kyau, sai ya gama kanta a sunkuye take ba da amsar. He was shocking has cikin ransa bai ma gama amincewa da sautin abin da ya ji ba. Kuma sam baya jin zai iya sake saka ta da ta maimaita, bare a ce ya shiga sabgar hirarsu. Nur ya ce, "Wow, Wafiya." Ta gyaɗa mashi kai. "Ai kin ga kuwa sunan mamanki da ɗaya yake da na Nashwan." Nashwan kaji fa, wai sunan mamanta Wafiya. Wani shiru yayi tamkar bai wajen. Murmushi kawai Zaira ta ci gaba da kallon ƙasa. "So Zaira, ko za ki bani labarin kanki ne? Don Allah ki bani labarin kanki. You tribe everything." Ya dasa aya, ta girgiza kai alama a'a. Ganin Nashwan ya tashi but kamar an tsikare sa ne ya bar musu wajen, yasa ita ma ta miƙe tsaye cikin sauri. "Zan je in ƙarasa aiki na." Kallo kawai Nur ya bi ta da shi, ya gyaɗa mata kai. Zaira ta fara tafiya za ta haura sama a gaggauce, tsabar sauri ta shiga kicin garab, ta ci tuntuɓe, ta buga 'yar yatsunta da ƙarfi, ta riƙe wajen ta ce, "Ouch." Haka cikin raɗaɗɗen shi ta yi aikin nata.
Ko da Nur ya biyo ta, babu yanda bai yi don ya ga kafar ba, amma haka ta ƙi masa fir. Fannin Lala, zaune suke a babban falon gidansu suna yan hira bayan sun gama amsa wayar babansu da yake shi ba mai zama da su kullum bane. She was seriously thinking about her birthday wanda ta yi niyyar celebrating ɗinsa gobe. So simple a club ita da 'yan tsirarrun ƙawayenta, ba kamar yadda ta saba yin shi in a grand way ba. Ita dama ko tunanin gayyatar kowa ma daga bangaren Nashwan ba ta yi ba, saboda ba ta mantawa tun haɗuwarsu da 'yan uwa da 'yan sassan suke nuna masu dan uban girman kan cewa sun fi ƙarfin su zo wani hidima a nan gidansu na Sandcastle. Nan cikin cika baki ya ce mata, "A da can kenan, yanzu kam daidai nake da saurayinki. I have my own people. Ai da kin bari ni na haɗa miki fatin ki ga ko in na gayyace sa shi ma ko ba zai zo ba. Kin san me? Kawai dai na lura tsoro na suke yi, ba sa so su zo ne su ga ababen da ya fi ƙarfin su. Amma a ce yarinyar ka tana birthday babu sannu babu madalla, tsabar girman kai na tsiya. Ke fa kin yi bala'in raina ma kanki wayo da kike tare da shi, ni ko a kafata aka ɗora mani na shuwan mako sai na cire na yar." Nala ta share sa ta ci gaba da latsa wayarta don ta riga ta san duk burga da bakar hasada ke cin sa game da Nashwan ɗin. It's true, Nashwan bai taɓa ce ma kowa daga cikin su happy birthday ba, ko da ya zo wani hidima ba, ko da ya zo wani hidima ba. Amma her last birthday ai kowa ya san shi ya tura mata da kyautar da ya fi na kowa armashi da tsada. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.